إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi 29 da watan Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya yi daidai da 16 da watan biyar watan Mayu miladiya 2026 idan tarihi ya inganta. Wannan shine darasi na 44 a jerin darasin littafinmu na Bulughul Maram, wallafar al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah, a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama hannayenmu zuwa ga abin da yake daidai, ya sanya mu wanye lafiya. A satin da ya gabata ya rage muna hadisi guda ɗaya akan sujudu sahau, wanda muna cikin kitabu salah. Za mu tashi an Thawbana radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لكل سهو سجدتان بعدما يسلم. رواه أبو داود وابن ماجه بسند ضعيف. ثوبان، Allah ya ƙara masa yarda, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin da al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi, hadisi mai lamba 338 a cikin Kitabu Salah. Kana Ibn Majah ya fitar da shi hadisi mai lamba 219, wanda malamai sun tattauna akan hadisin ga kwari da gaske. Yake cewa daga shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yana cewa: likulli sahwin, dukkanin wata rabkanuwa. Idan aka ce as-sahwu, mun riga mun karanta, ko mutum ya zo da ƙari ko ragi ko kuma shakku. To likulli sahwin sajadatani, kowace rabkanuwa da mai sallah zai yi a sallarsa, to tana ja masa abin nan sajada guda biyu don ya cike waccan gibin, ba'da ma yusallimu, bayan ya sallame sallah. Malamai sun tattauna game da wannan hadisi akan mas'aloli kamar haka. Mas'ala ta farin shine hadisin yana magana cewa as-sujudu yatakarraru bi tikrar ko bi takarruri as-sahw. Sujuda ta rabkanuwa tana maimaituwa a lokacin da mutum ya maimaita watan rabkanuwa. Ma'ana, wai mutum ne ya zo sallah sai ya manta, misali bai yi karatun sura ba. Kun ga karatun sura menene? Sunna ce a cikin, yana cikin abun da ya kamata wajiba cikin sala mutum ya karanta. To sai ya manta bai karanta ba. Yanzu kaga mi zashi yayi ragi a cikin sallarsa kenan ko? To kuma da ya tafi raka'a ta biyar, raka'a ta huɗu, kuma sai ya miƙe. Kaga an samu ragi, an samu ƙari a cikin sallarsa. Gashi ya rage karatun sura, kuma ya ƙara wani aiki raka'a da babu ta cikin sallah. To ya za ya walwale wannan al'amarin? To.
Shine ma'aikin Allah ya ce likulli sahwin sajadatani, dukkanin sujudar, dukkanin sahau da aka yi, to za a mata sujuda guda biyu. To idan muka ɗauki zahirin hadisi sai mu ce ashe kowanne daga tsakanin sujud abin nan ragin za ka masa sujudar sa qabli kenan ko ƙarin kuma kai masa ba'di. To sai ce a ba'da ma yusallim, bayan ya sallame sallah. Wannan hadisi da'ifi ne, wannan hadisi da'ifi ne. Idan mutum ragi da ƙari suka haɗu a cikin sallah, to malamai suka ce sun tattauna akan ya za a yi a wannan lokacin, ga ragi ga ƙari a sallah. Suka ce na farin abin da za a yi shine a yayi ƙoƙari ya cika kafin sallah mai sallah, ma'ana ya cika wannan gibin da ya tsaye abin nan kafin sallah mai sallah, ya fi ya jinkirtar da wannan gibin, tunda ana biyarsa ga ƙari ga ragi, ya yi ƙari ya yi ragi. To ana yin ƙabli ne idan aka yi ragi, to sai ya yi ƙoƙari ya fara yin wanda ake yi a cikin sallah. Ina fatar mun fahimta. Gabanin in yayi wannan kawai ya wadatar masa, in yayi wannan kawai ya wadatar masa. Wasu ka ce a'a, zai dubi wanne ne yafi yawa tsakanin ragin da ƙarin, wanne ne yafi yawa. Idan ƙari ne yafi yawa sai shi ba'adi, idan ragi ne yafi yawa sai shi kabli. Wasu ka ce a'a, zai dubi wanne ne ya fara yi tsakanin ƙablin da ba'adin, wanne ta fara kama sa. Idan ƙabli ta kama sa to ƙabli za shi, idan ba'adi ta kama sa ta fara kama sa to ba'adi za shi. Wasu ka ce a'a, likulli sahwin sayratani, kowace rabkanuwa zai mata sujudata. Sai dai wannan hadisi da'ifi ne. Haka idan mutum kabli da ba ta kama sa, abinda za shi kawai shine za yi kablin ya wuce wurin. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. To sai wata mas'ala ta gaba shine ma jaa fi sujudi tilawati fil mufassal, game da abin da ya zo game da sujuda ta tilawa. Akwai abin da ake cewa sujudu tilawa. Sujudu tilawa shine sujuda da ake yi a lokacin da ake rera alqur'ani mai girma, wanda alqur'ani ya zo da huraren sujuda guda 14 akan zance mafi inganci na malamai, gurare guda 14, wanda in 14 idan kana karanta alqur'ani ka zo a wannan wurin ana buƙatar ka yi sujuda a kai. To miye wannan hukunci wannan sujudar? Malamai sun tattauna akan wannan sujudar. Wasu ka ce inna sujuda tilawati wajibun, yin sujuda ta tilawa, kana karanta qur'ani sai ka zo inda ke da kai alama ta yin sujuda, to wajibi ne ka yi sujudar. Aka tambaye su miye dalilin ku? Suka ce li anna Allah amara bihi, saboda Allah ne ya umarni da ayi sujudan. Wa dhamma man tarakahu, kuma shi Allah ya kalubalanci, yayi fada da duk wanda yayi ya barsa. A wace aya a Qur'ani? Allah yana cewa a suratul Hajj, ya ayyuhal ladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira. Allah yake cewa ya ku masu imani, irka'u, ku yi ruku'i, ku yi sujuda, kuma ku bauta wa Ubangijinku, ku aikata alkhairi. Suka ce to kaga Allah yayi umarni da ayi sujuda. Sannan kuma ina ne Allah ya zamma ya aibanta wa'inda ba su ba sa sujuda? Suka ce Allah yana cewa wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, mutanen banza idan ana karanta musu qur'ani ba sa yin sujuda. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya yabi masu yin sujudar. Allah ce innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Wannan a suratul a'raf kenan. Allah ya yabi masu yin sujuda, wannan mala'iku Allah yake magana akai. Suka ce in dai ku haka ne to ya tabbata cewa wajibi ne. Suka ce a'a, innahu sunnatun wa laysa biwajib, yin sujuda ta tilawa sunna ce ba wajibi ba ne. Kana karanta Qur'ani sai ka zo inda ke da kwai alamar sujuda, to sunna ce kai, ba dole ba ne, in ka so kai, in ka so ka bari. Me dalili? Hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar, hadisi mai lamba 1027, ai 1072, afwan, 1072, hadisin Zaid dan Sabit, Allah ya kara masa yarda, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda manzon Allah ya ce khudul qur'ana an arba'in ko min arba'in, ku doki ko koyi alqur'ani daga mutum guda huɗu, daga cikin su akwai Zaidu dan Thabit, Allah ya kara masa yarda.
Gangarau ne, kafi gwani, aramma ne na gani da faɗa. Kasan duk wanda annabi zai ce wannan aramma ne, to malam ya kai aramma. Eh, shi ya wuce aramma, ya kai gwani. Eh, kasan aramma bai matsayin gwani yana gaba da aramma a tsangaya. To gwani ne, mahiru ne, ya kware a cikin Alqur'ani. Kasan shine ma'anar mahir, gwani. To annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya sanya Zaidu ya masa karatu. To zai ke cewa qara'a ala annabi sallallahu alaihi wasallam suratul najmi wa lam yasjud fiha. Yace wata rana na karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suratul Najm, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sujuda ba da na zo akan ayar sujuda akai. Ina fatar mun fahimta. To a nan malamai sun tattauna, malam Jabi, suka ce wala Allah shi Zaidu da ya karanta alqur'anin annabi bai sujuda ba, tana iya zamantowa saboda dalili guda biyu. Dalilin farko, ko ya kasance Zaidu bai da arwalla ko da ya karanta Qur'anin. Dalili na biyu, abin da ya sa manzon Allah bai yi sujuda ba, ba annabi da kansa yake karatun, Zaidu ne yake karanta masa Qur'ani. To shi saurare yake yi, da Zaidu yayi da zai iya wa. Suka ce a'a, Zaidu irin mutanen ne wanda bai karanta Qur'ani babu arwalla. Su irin wa'annan bayin Allah ne da Allah ya musu ni'imar zama da arwalla. Ka san akwai wani alkharrai da mutanen da Allah ya musu baiwa da zama da arwalla. Idan mutum ya siffantu da siffa ta zama da arwalla a koda yaushe, ina mai tabbata muku wallahi yana samun soyayyar Allah subhanahu wataala. Zama da arwalla yana jayo soyayyar Allah subhanahu wataala. Zama da arwalla yana kare mutum daga sharrin mutum da aljani. Zama da arwalla yana kare ɗan annabi Adam da dukkanin wani kulli da makirci da hasadar mai hasada. Zama da arwalla yana jayo alkhairi da inshirahu sadar, yana kuranya damuwa a zuciya, yana kuranya damuwa da bakin ciki a zuciya. Ka gwada ka gani, ka dinga zama da arwalla, to Allah bai cika barin ka ba ka zauna cikin damuwa. Allah ya taimake mu da zama da wannan ɗabi'ar, Allah ya samu dace. To da haka suka ce Zaidu kinnan baya zama baya da arwalla, suna cikin bayin Allah da ba sa zama babu arwalla. Dalili na biyu suka ce wata rana Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa, hadisi mai lamba 3469. Wata rana Umar dan Khattab yana saman minbari yana wa mutane wa'azi, yana khutba. Da ya zo yana karanta suratul Nahl, da ya zo daidai ayar sujuda sai ya sabko akan minbari yayi sujudar. Sai mutane suka yi sujuda saboda sujudar Umar dan Khattab. Wani sati da ya zo sai ya maimaita irin wannan karatun, sai ya karanta surar, amma da aka zo sujuda bai yi sujuda ba. Sai ce na yi wannan ne don ku gano cewa inna Allah lam yafrid alaina sujud illa an nasha. Allah bai tilasta mana yin sujuda ba sai in mun ga dama. Da ka sujudu tilawa ba dole bace dole sai kayi, sai dai sunna ce, in kai za a baka ladar tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai wata mas'ala ta gaba, shine game da wanda yake sauraron Qur'ani. Kai ne ka kunna kaset kana sauraron Qur'ani, ko ka zauna a matsayinka na malami kana saurara wa ɗalibi alƙur'ani, sai ya zo akan sujuda, shin za ka yi ko ba za ka yi ba? Malamai sun yi saɓani game da wannan matsalar. Suka ce shi wanda ake saurarawa zai iya yi, shi zai iya yi, mustahabi ne, sunna ce gare sa yayi. Wanda ke saurare mustahabi ne, in ya so yayi, in ya so, in ya ga dama ya bari. Amma suka suna ganin cewa za ka iya yi da sujudarsa, kana saurara mutum Qur'ani yayi sujudar tilawa, kai ma za ka iya wannan sujudar. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. To mu koma karatu. Malaci ana Abi Hurairah radiyallahu an, daga Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda, qala ya ce sajadna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun yi sujuda tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, fi idha as-sama'u shaqqat, a cikin suratu idha as-sama'u shaqqat, suratul Inshiqaq, wa qra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wa'annan huraren Ya ce mun yi sujuda a ciki. Wannan hadisin al-Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi mai lamba 578 da kuma hadisi mai lamba 108 a cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'us Salah, babu sujud tilawa, daga hanyar Abu Musa, Abu abin Ayyub bin Musa, daga Ata dan Maina, daga Aba Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya dangana hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan sujudar jama'a ta attilawa a cikin wannan surar, malamai sun tattauna akan ta game da sujuda a nan. Al-Imam Malik da sauran malamai sun tafi akan cewa ba za a yi sujuda ba a nan, mansukha ce, an shahe wannan abun, duk da dai cewa Muwadda shi ma Malik ya kai hadisi a Muwadda cewa al'amru indana anna azaima sujudi 11 sajada laysa fil mufassal minha shay. Imam Malik dan Anas, Imamu daril hijra alaihi rahmatullahi ta'ala, shi baya gani yin sujuda cikin al-mufassal. Wanne ne al-mufassal? Daga suratul Hujurat, abin da ya dangane da minal jinnati wan nas, ko daga Qaf, abin da ya dangane minal jinnati wan nas, shi ake cewa al-mufassal. To yana ganin cewa babu, ba a shar'anta ba, ba a wajabtar da ba, ba a lazabtar da yin sujuda ba a wannan bigirin na Qur'anin. Shi yasa shi yana ganin babu sujuda a wannan wurin, duk da kasancewar wannan hadisi hadisi ne sahihi. Da haka wannan maganar magana ce ta cewa ana yin ana abun nan, ana yin sujuda a wannan wurin saboda dalilai masu dimbin yawa, dalilai masu dimbin yawa. Daga ciki akwai hadisin cewa sallaitu ma Abi Hurairah radiyallahu anhu salatul atma, faqara idha as-sama'u inshaqat fasajada fiha, فقلت له: ما هذه السجدة؟ قال: سجدت بها خلف أبي القاسم صلى الله عليه وسلم، فما أزال أسجد بها حتى ألقاه. Wannan hadisin hadisi na al-Imam al-Bukhari. Wata rana Abu Rafi' yayi sallah bayan Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, sai yake sallah ce ta Isha, sai yake tambayar Abu Huraira, ya aka yi na ga kai sujuda bayan ka karanta wannan sura? Yace wannan sujuda kaga na yi, ma'aikin Allah Abul Qasim shi daga yana yin ta a sallah. Nayi sallah wata rana baya gare sa, aka zo daidai wannan wurin wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, na ga manzon Allah ya sujuda. Yace ni ma daga yanzu, tun daga wannan lokacin ban gushe ba, duk in na zo wannan wurin ina yin sujuda, sai Allah ya hada da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Taka almuhimu dai jama'a, ana yin sujuda a wannan wuraren. Allah ya dace da mu. To sai mas'ala ta gaba shine hukuncin yin sujuda a cikin suratul Sad. Malaka an Ibn Abbas radiyallahu anhu qal: Sad laysat min azaimi sujudi, wa qad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yasjudu fiha. Rawahu al-Bukhari. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, yake cewa suratu Sad laysat min azaimi sujudi, ba ta cikin wurare da aka shar'anta yin sujuda, aka wajabtar, aka cilastar, idan dole kai. Amma ya ce wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yasjudu fiha, sai dai ni na ga manzon Allah in ya zo daidai sujudar asade, manzon Allah yana yin sujuda a cikinta. To shi ne da aka tambaye Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, sai yake cewa shi manzon Allah da ya faɗi wannan maganar da ya sujudar aswade, ya faɗa mana dalilin da yasa ya sujudar. Dama ai aya ce ta Alqur'ani, Ubangi subhanahu wataala ya yayi bayani game da annabinsa Annabi Dawud da wani abu da ya aikata wanda yake ake ganin kuskure, to kuma sai Allah subhanahu wataala ya gafarta wa shi Annabi Dawud, kana kuma sai ya sujuda wa Allah subhanahu wataala, fa kharra raki'an wa anab. Anan kaga akwai alama ta sujuda. To shi da manzo Allah yake cewa sayyida Dawud tauba, Annabi Dawud yayi sujuda ne yana mai tuba wa Allah.
Yayi ne yana mai tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai ce wa nasjuduha shukra, mu kuma za mu gode wa Allah ne bisa yinta. Da haka ita wasu malamai suna ganin cewa sad wa kharra raki'an wa anab ba ta cikin sujudu tilawa, sai dai sujudu shukur ce. Kusa akwai sujuda ta tilawa kuma akwai ta godiya. Misali, sujuda godiya wa Allah subhanahu wataala shine Allah ya maka wani al'amari da kake da buƙata na rayuwa, sai ka samu abun da baka yi tsammanin shi ba a lokacin, sai ya sami ka same sa. To babban abun da zaka wa Allah ka birge Allah a wannan lokacin ko shine ka dora goshinka da ƙasa kai wa Allah subhanahu wataala sujuda, ka ƙara ƙanƙantar da kai ga Allah, ka nuna wa Allah kai bawansa ne kuma ya maka ka gode. Kun gane? Misali, ba zato ba tsammani kawai malam baka taba tunanin tahiya aikin haji ba, kawai wata ran sai wani ya zo ya ce wani ai na biya maka kujerar aikin haji. Ka dinka da Allah wace irin murna za ka yi? Na'am, a ce an biya ma kujerar aikin haji. Kaga akwai buƙatar ka ɗora goshi ka wa Allah subhanahu wa ta'ala sujuda. To shi Annabi Dawuda lokacin da yayi wancan hukuncin na abun nan na mutanen can guda biyu suka ketaro a gidajensa, to sujudu shukuri ko mutum bai da arwalla zai iya yin ta, ko baka da arwalla. Ita kanta sujudu tilawa malamai sun tattauna akai. Sujudu tilawa shin dole sai da arwalla za ka yi ta ko ba dole ba ne? Ita sujudu shukuru ba ta da alaka da arwalla, ba ta da alaka. Buƙatar dai ka ɗora goshinka da ƙasa ka ga ka nuna wa Allah subhanahu wataala ka gode, kai bawa ne na Allah. Na'am, sujudu shukuru sai mutum ya kalli alƙibla? Ba sharadi ba ne sai mutum ya kalli alƙibla, a duk inda kake zaka iya yi. Ina ba da fahimta, saboda kana cikin wani yanayi ne na gwada wa Allah jin daɗi. Mun fahimta ko? Kana cikin farin ciki, to sai ka wa Allah subhanahu wataala wannan godiyar. To kaga, ko kuma a'a, mutum ne ya shekara, misali mutum ya shekara 40 bai yi aure ba, to kawai taron kuma sai aka ɗaura masa aure, sai aka ce an ɗaura. Kaga ai akwai buƙatar kawa Allah sujudu shukuri ko kawa Allah subhanahu wataala godiya, ko Allah ya baka karuwa ta ɗan ɗa ko ɗiya mace, sai kawa Allah subhanahu wataala sujudu shukur. Ina fatar mun fahimta. To kaga ni in fara ganin sujudu shukur cikin ma'aikatan gwamnatin mu wata, ina jin ban manta ba, a shekarar da aka yi juyin mulki, Malam Jabir, lokacin a wannan ne abin nan shugaban Koho yanzu Ben Sala shine shugaban Koho. Kafin a yi masa wannan ministar ke yana shugabancin Koho, abin nan da take kula da aikin haji da umara na Niger. To da aka ce jirgin farin ya daga daga Niger a airport a Tele Sale, kowa ya ga gashi an tanke shugaba na Koho ya duka yana wa Allah subhanahu wataala godiya. Ko kun fahimta? Akwai daɗi kawai shi ta ba ruwanka da ko ina, ko cikin kasuwa kai maka kawai ka duka duk inda kake, ba sai an je masallaci ba. Allah ya dace da mu. To haka annabi ke cewa za mu yi sujudan ne saboda godiya wa Allah subhanahu wataala, amma shi Annabi Dawuda yayi ne saboda tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. To malamai sun tattauna akan yin wannan sujuda ta swade a cikin sallah. Wasu na ganin cewa ba sai mutum yayi ba, wasu na ganin kuma sai mutum yayi. Al-Imam Ash-Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala da al-Imam abannan Ahmad bin Hanbal, su akan suna ganin cewa ba a shar'anta yadda ba a sallah, sujuda ce ta cikin mita ta shukur. Shi za ga malaman Saudiya galiban ba su yin sujudu tilawa, ba su yin sujuda a wannan wurin a swadi, saboda a tasu fahimtar watan tilawa ba tilawa bace, shukur ne lillahi subhanahu wata'ala. Suna ganin cewa idan ma mutum ya sujuda a wannan wurin sallar ta ɓaci. Haka shi al-Imam Shafi yake cewa, ya ce duk wanda ya yi sujuda a wannan wurin to yayi ƙari a cikin sallah, to kuma in kai ƙari da gangan to sallah ta ɓaci. Amma al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa, Allah ya ƙara musu yarda, suka ce su suna ganin cewa daidai take da sauran sujudat na tilawa. Idan ka zo wa kharra raki'an wa anab, kai ma zaka yin sujuda ko da cikin sallah ne. Wannan kuma shine rajih gun malamai, wallahu ta'ala A'lam wa ajal. Shine fatawar a Sheikh Abdurrahman As-Sa'idi da kuma a Sheikh Abdulaziz bin Baz alaihi ma rahmatullahi ta'ala. To sai kuma ana sujuda cikin suratul Najm. Hukumu sujudu fi suratul Najm. Mala ce wa anhu ay ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam sajada bin najmi, rawahu al-Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi sujuda a cikin suratul Najmi. Annabi sallallahu yayi sujuda a cikin suratul Najmi da Allah yake cewa fasjudu lillahi wa'buduhu. To a wannan wurin manzon Allah sallallahu yayi sujuda kamar da shi Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Sai dai kuma hadisi na gaba yana nuna cewa manzon Allah bai sujuda ba. Shi kuma hadisin Zaid dan Thabit, Allah ya kara masa yarda. Zaid dan Thabit, Allah ya kara masa yarda, ke cewa qara'atu 'ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam an-najma falam yasjud fiha. Yace wata rana na karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suratul Najmi, bai sujuda ba a ciki. To malamai sun tattauna a wannan maganar ta cewa an karanta wa annabi bai sujuda ba, a kamar yadda muka ambata a farko cewa na fari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujuda, kamar da Abdullahi ya ambata dan Abbas, ya ce annan nabi sallam sajada bin najmi wa sajada ma'ahu almuslimuna wal mushrikuna wal jinn wal ins. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujuda a cikin suratul Najmi, kana kuma musulmai sun yi sujuda tare da shi, mushrikai ma sun yi, aljannu ma sun yi, mutane ma sun yi. Amma hadisi na biyu na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi abin nan ba, bai yi sujuda ba. Suka ce wallahu ta'ala alam, dalili yake take kasantuwa saboda ba shi ba ne ƙari'in, karanta masa ake shi, karanta masa ake shi yasa bai sujudar ba. Wannan malamai suka ce kamar daga cikin su akwai Muhammad bin Salih al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala, yana nuna tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah akwai kankantar da kai gare sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da shi Allah ya sauka wa alqur'ani, amma yana zaunawa mutanen da ba su kai gare sa ba suna karanta masa alqur'ani. Yana karantar da mu mu'amala, ya ya kamata malami ya mu'amalanci ɗalibansa. A matsayin ka da malami, kar ka zamanto kullun zaka nuna izza da kai kai ne. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana saurare alqur'ani, wani ya karanta shi kansa ibada ne. Ko kun baita ka zauna kawai wani na karanta qur'ani kana saurara, wannan shi kansa ibada ce. Shi yasa Allah ya umarni cewa wa idza quri'a fa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karatun alqur'ani to ku saurara. Na farin istami'u lahu, ku saurara, ku saurara, ku mai da hankali, wa ansitu kuma ku kama baki. Ashe abu biyu za ka yi, ka mai da hankali kana saurare kuma kakkai magana. In ana karanta ƙur'ani ba a magana, ba wanda ke magana lokacin da ake ƙur'ani sai wanda baya da arziki, sai marar arziki. Amma ta ya za a ce Allah subhanahu wa ta'ala yana magana? Saboda shi alƙur'ani fa maganar Allah ce, kuma maganar Allah sifar Allah ce. Shi alƙur'ani magana ce tawa ta Allah, shi kuma maganar Allah sifa ce tawa ta Allah. To kuma a ce kuma kana wasa da ita, kaga babun wasa bace, babun wasa bace. Wallahi magabata sun yi duk abin da ya kamata su yi wa alƙur'ani mai girma. Mu yanzu ba abin da muke ƙur'anin ba. Babban al'amari shine kai karanta ƙur'ani, babban al'amarin kai karanta ƙur'ani. Kuma yanzu abun haushi, Malam Jabir, musulman da ba su karanta ƙur'ani ba wallahi suna da yawa. Kaga musulmi dan musulmi, uwa da uba dukkaninsu musulmai, amma ƙur'ani bai iya karantawa. Ƙur'ani ya buɗe ya karanta wallahi gagara sai ke yi. Amma in ka kawo masa turancin duniya da duk wata equation da racine carrée, ya sai da zai fi da maka ita. Amma shi dai ƙur'ani bai, duk lisahin duniya in ga ce ba sai ya sa calculator ba, ba wata calculatrice, duk lisahin da zaka hada masa, ka ce jika kaza a hada da kaza a hada da kaza, kafin ka kare ya san nawa ne lisahin. Amma in ka ce buɗe ƙur'ani ka karanta, wallahi bai iya ba. Kuma har yanzu bai jin tawaya a ransa cewa bai jin ba daɗi a rai bai iya karanta ƙur'ani ba.
Na rantse muku da Allah, duk wanda bai iya karatun Qur'ani ba kuma bai jin a ransa cewa fa shi akwai matsala tare da shi, to mala an samu matsala ta zuciya. Wannan bai da bambanci da mahaukaci cikin al'umma. Eh, bai da bambanci da mahaukaci cikin al'umma. Saboda shi Qur'ani shine wanda yake rayar da zukata, abincin zuciya ne fa Alqur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Shi yake saita zuciya. Shi yasa ga duk masu karatu Qur'ani sun fi kowa natsuwa. In kaga an ce maka wannan makaranci Alqur'ani ne, to za ka ga su masha Allah da natsuwa tana sabka, wani haske ke sabka, ka gan su masha Allah tsaf tsaf su, kuma za ka ga galiba ba a samun kazanta tare da su, musamman ma idan mutum ya san abu da Qur'ani yake faɗawa. Shi yasa wallahi babban abin da za ka yi ɗanka na gaba a duniya gata dai ko wallahi ba ka gina masa etaji ba ne ya rayu cikin kilim, ba shi ba ne jin daɗin da ya kamata ka kare masa, ko kuma yana wata babban makaranta mai kuɗi, ko ka siya masa mota ko mashin ko wani abu. A'a, babban abin da za ka yi ma ɗanka ka biya shi duniya da alkiyama shine ka sa shi ya iya karatun Alƙur'ani. Duk uban da ya sa ɗansa ya Ƙur'ani, wallahi ya ƙare masa komai a duniya. Ko bai bar maka komai ba, wallahi ya gama maka komai a duniya. Ka iya karanta Ƙur'anin kadai, babanka ya ƙare maka gata na gaba a rayuwa. Jama'a mun fahimta? Shi yasa mu sa ɗiyan mu su koyi Alƙur'ani mai girma. Allah ya taimake mu. To sai mas'ala ta gaba shine hukumu sayrata suratul Hajj. Suratul Hajj tana da sujuda guda biyu a cikinta. Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta sujuda guda biyu a cikinta. A ayar farko Allah ce: alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawab, sai ce wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alaihi al'azab, sai ce wa man yuhnillahu fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. Malam suka ce a wannan wurin akwai sujuda. Aya ta biyu kuma: ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. To game da wannan sujudar guda biyu shine malam ya fitar da hadisi dai muka cewa akwai sujudu tilawa a wannan wurin. An Khalid bin Ma'dan radiyallahu anhu qala: fuddilat suratul Hajj bi sajdatayn, rawahu Abu Dawud fil Marasil. Khalid dan Ma'dan, Allah ya kara masa yarda, sahabi ne, yake cewa asalin sunan shine Abu Abdullah Khalid bin Ma'dan, wanda mutumin Shami, mutumin Sham ne. Sannan kuma suka ce tana cikin tabi'i ne, wannan tabi'i ne, ana ta cikin jerin tabi'ai, thiqa ne, ya cikin malaman da ake kira thiqa. Sannan kuma Ibn Hibban ya ambato sa a cikin thiqat, kuma yake cewa shi wannan tabi'in ya ga mutum 70 cikin sahabban Annabi Muhammad, ya rayu da sahabi ɗaiɗai da suka ga manzon Allah har mutum guda 70. Shi yasa ga ya ce rawahu Abu Dawud fil Marasil. In ga an ce al hadisul mursal, shine hadisin da tabi'i kai tsaye dangana shi da manzon Allah. Malam Jibril, ka gane al hadisul mursal? Hadisin da kai tsaye sahabi ya ce manzon Allah ya ce, shi fa bai ga manzon Allah ba, sai ya ƙetare malaminsa cikin tabi'ai sai ya dangana magana da manzon Allah, shi cewa hadisul mursal. Amma al-marfu shi da hadisin da sahabi da ce annabi ya ce, sahabi kamar Abu Hurairah sai ce manzon Allah ya ce. Mawquf kuma shine maganar ita sahabin karan kanta. Shi kuma mursal tabi'i ya dangana magana da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Khalid dan Ma'dan yake cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk da dai bai kawo, bai ce annabi ya ce ba, amma ya dangana abun ne. Yace fuddilat suratul Hajj bi sajdatayn, an fifita suratul Hajj da sajda guda biyu. Suratul Hajj sura ce da take bayani akan aikin hajji, kuma sai ta buɗe da bayanin alqiyama, saboda qarina take tsakanin aikin hajji da abun nan. Almuhim, ita ma akwai sujuda guda biyu a cikinta. ورواه أحمد والترمذي موصولا من حديث عقبة بن عامر وزاد: فمن لم يسجدهما فلا يقرأها.
Imamu Ahmad bin Hanbal da al-Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisin da mausul, an cika sanadin hadisin daga Uqba dan Amir, ya ƙara sai ce faman lam yasjud, duk wanda bai yi sujudan nan guda biyu ko baya iya yin sujudan nan guda biyu, to fala ya qara'aha, kada ya karanta ta. Duk da cewa wannan ƙarin suka ce ƙari ne wanda yake da'ifi, sanaduhu da'ifun, cikin isnadin rijalin hadisin akwai da'af, akwai rauni akai. To sai kuma hukunci sujudu tilawa. Biye hukunci sujudu tilawa? Shin wajibi ne in ka zo kana karantu sai ka yi tilawa dan ko ba za ka yi ba? Mala ya ce an Umar radiyallahu an qala ya ayyuhan nasu inna namuru bis sujudi faman sajada faqad asaba wa man lam yasjud fala ithma alayhi. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, aka ce wata ran ya karanta sura mai sujuda a ranar Juma'a, kamar da muka ambata a dazu a Muwatta Imam Malik ya kasa cewa ya karanta sura mai sujuda tilawa. To sai ya sujuda wani sati, a satin farko sai kowa yayi, wani sati da ya dawo kuma sai ya ƙara maimaita irin nafsul qadiyya, amma kuma bai yi sujuda ba. To lokacin da ya ƙara sai cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna namurru bis sujud, ya ce mu muna biyawa da sujuda lokacin da muke karanta alqur'ani mai girma, muna biyawa akan inda aka yi umarni akai sujuda. Faman sajada faqad asaba, ya ce duk wanda ya yi sujuda a lokacin da ya zo sujud tilawa, to ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana faqad asaba sunna, ya dace da sunnar annabin Allah. Yace wa man lam yasjud, duk wanda kuma bai sujuda ba, fala ithma alaihi, babu laihi a kansa. To sai malamai suka tattauna game da wannan, kenan ita sujudu tilawa wajibi ce ko sunna, kamar muka ambata. Al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-mashhur inda Ahmad suka ce laysa biwajibin bal huwa sunnatun. Suka ce yin sujuda a nan ba wajibi ne, sunna ne. Su kawo kuma wannan dalilin cewa wa man lam yasjud fala ithma alayhi, dan da akwai dalili da akwai laifi da Umar dan Khattab bai faɗa ba, tunda Umar ya ce to faman lam yasjud fala ithma alayhi, to wannan dalili ke tabbatar da cewa ba illa bace da baka yi ba, saboda sahabban manzon Allah sun fi kowa ƙoƙarin tabbatar da shari'a da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dina kake son addini nan ko wallahi sahabbai sun yi ka son addini. Dina kake ganin kayi gudunmuwa ba abin da kai sun yi ka yin komai. Kun gane karatun jama'a? Abinda sahabi yayi sai a tara mutum biliyan a wannan zamani dagudansu ba mu iya yin shi ba. Kaga dai yanzu su can hijira ake, Malam Jamilu, akwai wani fasai da baro matansa da diyarsa gaba da duke sama kai dawo Madina, shi kada ya dawo, komai bai ko dala bai da. Ya baro matarsa da 'ya'yansa da iyayensa da duk abin da ya mallaka a Maka ya dawo Madina da zama saboda dai ya tsira da musuluncinsa. To kai na gaje nan zuwa nan ana karatu baka iya zawwa, baka iya hitowa, baka ba ne. Mutum nawa ne ke zuwa su sari karatun ma? Ba sa da abin nan. In aka kwatanta da yawan al'ummarmu to ba su da yawa, ƙilgaggu ne. To amma fa sahabban annabi ba suna aiki ne da karatu. To Umar dan Khattab kuma ka san dai ba son rai cikin al'amarin su. Allah ya ƙara masa yarda. Kuma wannan shine fatawar wasu ga cikin manya-manyan malamai. Sannan suka ce kuma dalil na biyu da wannan sujudar cewa wajibi ne lokacin da Umar yayi, ai akwai sauran sahabbai, akwai su Usman, akwai su Ali, akwai su Zubair bin, ga manyan sahabbai suna nan, me yasa ba su yi inkari ba? Wallahi sahabban annabi ba sa mamutan kawaici idan ya taba sunnar Manzon Allah. Su ba duk alaka su da kai, Ana zaune lafiya ka riƙe sunnar Annabi, amma kana taɓin addinin Allah za ku samu matsala da su. Ba kamar mu ba ne da in kana dan bani wani abu, ina kana dan laihi ina dan kaucewa, ko kuma rishin gudun kada a daure ka ko makamanta wannan, sai ka ƙi yin gaskiya, kuma ka san abun laifi ne kuma kai shiru a kai. Yanzu mutum nawa ne ke tare da mai gidan da ya sanar cewa abun da yake nema na kuɗin ko harka kasuwanci akwai haramun ciki, amma gudun kada a kore sa ba zai iya gaya ba, ya ga musu gaskiya. Akwai wani fa kawai saboda tsammanin zaka, saboda tsammanin zaka baya iya faɗawa abokinsa gaskiya, wai kada a hiddo ba a bashi ba. Ni wallahi ban taba ganin lalacewa irin wannan ba. Kai saboda tsabar kai cikin ko cikin jakkan ma kai ne darni, cikin jakkai ma kai ne na ƙarshe. A ce kowa na son ci gaba a rayuwa, yanzu kaga waye bai so a ce ya wadatu? Na'am, waye a duniya wanda bai so a ce gashi ya wadata? Kowa na son ya ga kansa cikin gida mai kyau, mota lafiyayya, ya tara mata hurhudu, ko baka ba ne? Ba wanda bai so a dinga manyan riguna. To amma ni abin da nake fahimta da wanda yake tunanin zakka, shi fa kullun gani yake a matsiyaci zai zauna. Kun gane? Shi kawai kullun tunanin shi a haka zai zauna. Allah ya rufa mana asiri. Sujud tilawa ita ma mutum zai iya kallo kawai ko ina. Kauli na biyu shi suka ce wajibi ce in ka karanta ayar da ke da tilawa ka karanta ta, kai tilawar. Wannan shi ne fatawar mazhabar al-Imam Abu Hanifa, sannan kuma wata ruwaya ce daga al-Imam Ahmad, kana kuma shi ne fatawar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kana kuma al-Imam Ahmad yana cewa annahu wajibun fi salati, cikin sallah wajibi ne kai, amma kuma sunnatun fi kharijiha, wajen sallah sunna ce. Ina fatar mun fahimta. Me dalili? Suka ce dalilinsa suka ce wajibi ce. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Ruwayar al-Imam Muslim, manzo Allah ke cewa idza qara ibnu adam sajdata fasajada i'tadala ash-shaytanu yabki wa yaqulu ya waylahu. Adabin Allah ce idan mutum ya zo da aya da ake yin sujuda ta tilawa sai kai sujuda, to shaidan zai nisance ka yana kuka yana cewa ya cetonsa ya ci halakarsa. A wata ruwaya ma yana cewa ya waili ya ceto na. Sai ce umira ibn adam bis sujudi fasajada falahul janna. An ce wa dan annabi Adam yayi sujuda sai yayi, sai Allah ya bashi aljanna. Ya ce wa umirtu bis sujudi, ni kuma Allah ya ce na yi sujuda, fa abaitu, ni kuma naki, faliyan naru, da ka wuta zane. To kaga dalilin su suka ce wannan shi ne dalilin mu na cewa sujuda tilawa wajibi ne. Sai dai jama'a magana ta gaskiya, alqaulul awwal huwa al-arjah wa huwa al-mashhur inda al-ulama. Zancen farko cewa sunna ce ba wajibi ba ne. Dan aka ce wajibi ne, in ka zo ba kai ba ka samu laifi. Da aka mu bar shi a matsayin sunna, wallahu ta'ala a'lam. To sai wani abu jama'a, shi da za mu ga in ana sallar misalin ko tarawih ko qiyamul layli, wasu limammai ba sa yin kabbara in za su yi sujudar. To miye hukuncin yin sujudar lokacin za ta yi? Miye hukuncin kabbara lokacin za su yi sujudar? Kun gane maganar? Idan za a ana karatu a misalin a tarawih, a qiyamul layli, arama na gangaro da karatu yana rera alqur'ani, sai aka zo gab inda ke da kwai sujud tilawa, zai yi kabbara ne yayi sujuda ko kuma zai yi gum ne ya wuce wasa kayansa? To shine abin da za mu karanta a yanzu. Mala ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u alaina al-qur'ana fa idha marra bis-sajdati kabbara wa sajada wa sajadna ma'ahu. Rawahu Abu Dawud bi sanadin fihi linun. Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya kasance ya qara'u alaina alqur'ana, yana karanta muna alqur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta alqur'ani, yana karanta mana alqur'ani. Idan annabi ya zo da inda ake yin sujuda, kabbara sai ce Allahu akbar, fasajada wa sajada, sai ya sujuda.
Ashe kafin a yi ruku, a yi sujudar ta tilawa, sai an yi mi? Sai an yi kabbara. Sai ce wa sajadna ma'ahu, mu ma sai mu yi sujuda tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To a nan jama'a sai malai suka tattauna. To wanne ne ke da kwai? Malamai suka ce wannan hadisi yana karantar da shar'anta yin kabbara a lokacin da kake karanta Qur'ani, ka zo a sujudu tilawa za ka yi kabbara, ka ce Allahu akbar, sai kai sujuda. To amma kuma wajen dagowa fa za ka yi sujuda, za ka yi kabbara? Na'am, mun karanta hadisi annabi cewa in ya zo zai sujuda zai kabbara ne. To in za a daga fa? Suka ce zahirin hadisi bai tabbatar da cewa ba za a yi wannan kabbarar. Daka ana yin kabbara ne lokacin da ake tahiya sujuda kadai. Wannan kuma shine fatawar al-Imam Abu Hanifa, shine wata ruwaya daga ruwayar al-Imam Hanifa da kuma wasu daga cikin malaman Shafi'iyya da kuma malaman Hanabila. Wasu ka ce a'a, annahu yukabbir lis-sujudi wa yukabbir lir-raf'i min. In za a yi sujuda tilawa za a yi kabbara, in za a taso ma za a yi kabbara. Sau da dai wannan hadisi suka ce saboda ya shar'anta abun nan, ya shar'anta yin kabbara. Suka ce hukuncin sujudu tilawa kamar sujudu sawu ne. Lokacin da mutum zai rabkanuwa ta kama mutum a cikin sallah, zai sujuda, zai yi kabbara ko ba zai yi ba? In za ka kabli kana kabbara ko ba kabbara? In ka taso za ka yi kabbara ko ba za ka yi ba? Suka ce to bina'an ala hadha, tunda haka ne hukuncin ta hukuncin wannan. Ina fatan mun fahimta. Wannan kuma shine kaulin jamhurikin malamai, shine mafi yawan maganar malamai. Sai kauli na uku, annahu la yushra'u fi sujudi tilawati takbiran mutlaqan, cewa gaba ɗaya ma ba a sujuda, ba a kabbara. Wasu ka ce gaba ɗaya ma ba a yi duka duka, da harkon da ƙarshen ma ba a yi. Wannan shine zancen Abu Hanifa, wata ruwaya daga al-Imam Malik, kuma shine fatawar al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sannan kuma jama'a, wa hadha huwa ar-rajihu insha Allah. Wannan shine hadisi wanda wannan wata ce magana rajiha, cewa in za a sudu tilawa babu kabbara, ba a kabbara, kawai tahiyya ake yi. Me dalili? Saboda hadisin da ya ce ana yi, hadisi da fihi bi isnadin fihi layyin, hadisi da da'ifi. To ba a kuma hujja da hadisi da'ifi, da haka ba a hujja da hadisi da da'ifi. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. To sujud tilawa muka ce za a iya yi da arwala ko ba za a yi da arwala, ko babu arwala za a iya yi? Ba shakka ko mutum bai da arwala za ya iya yin sujuda sa, wallahu ta'ala a'lam. Saura minti nawa? Eh, minti nawa? Eh, jayyid. To mu ira kenan babin, sai mu tsaya akan nasiyar muke so mu yi. To sai karatu na gaba shine sujuda ta godiya wa Allah. Malaka ana Abi Bakrata radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza ja'ahu amrun yasurruhu kharra sajidan lillah, rawahu al-khamsatu illa an-nasa'i. Daga Aba Bakar, Allah ya kara masa yarda, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam idan wani abu ya zo masa wanda ya birge sa, ya sa masa farin ciki, ya daɗaɗa wa a mutum al'amari, ya daɗaɗa masa rayuwa, to kharra sajidan lillahi, sai manzon Allah ya duka ya wa Allah sujuda. Mun gane? Kai ne ka zo shago ka tarar da an yi ciniki, sai ka wa Allah sujudu shukuri. Mun gane ko? Ko kuma a'a, likitoci sun ce mata ka ba ta iya haihuwa, sai a yi mata aiki, an so kayan aiki gaba ɗai, za a shiga kuma sai Allah ya saukar da ita. Kaga sai ka wa Allah mi sujudu shukur, ka gode wa Allah subhanahu wataala. An yi jarabawa ka zo na ɗaya, sai ka wa Allah sujudu shukuri. Mun gane ko? Abunka ne ya bace sai ka gansa, ka wa Allah sujudu shukuri.
Ina ba da mun fahimta. Wani abu, duk abin da zai sa rayuwarka ta yi farin ciki, to ana son ka dinga wa Allah godiya a kai. Da ba ita godiya wa Allah kala kala ce. Akwai godiya da halshe, akwai godiya da zuciya, kuma akwai godiya da gabbai. Mun gane? Akwai godiya da halshe, akwai godiya da zuciya. Miye godiya wa halshe? Shine ka faɗa da bakinka ka alhamdulillah. Mun gane? Gabbai kuma ka yi irin wannan, ka duka ko kuma ka yi wani aiki don nuna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da zuciya fa shine ka ji Allah ya yi maka ni'ima, ka ji Allah ya fifita ka. To ya ce manzon Allah in wani abu ya zo masa wanda ya birge sa, sai ya duka wa Allah sujuda. Haka muke yi, jama'a? So mu yanzu wani in abu ya birge sa, sai dai kaga ya istaci, wani ma waƙa zai dorawa. Eh, ba haka ba ne, zai dora istaci ne saboda ya ji daɗi. Wani ma kawai za ga shi yana taka mota da kyawu, har yana neman kashe ɗiyan mutane saboda wai tsabar farin ciki. Kaga duka wannan ya nuna cewa an jahilci shari'a ta musulunci. Shari'a in abu ya zo ka samu wani abu wanda ya birga ka, to sujuda ake wa Allah. Rawahu al-khamsa illa an-nasa'i. Al-imam Ahmad, Abu Dawuda, Tirmidhi da Ibn Majah, banda Nasa'i a cikin su. An Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu qala sajada an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa atala sujuda. Yace manzon Allah sallallahu yayi sujuda, sai ya tsawaita sujudar. Summa rafa'a ra'sahu, kana ya dago kansa, wa qala, sai ya ce inna Jibrila, mala'ika Jibril, atani, shine ya zo min, fa basharani, sai mun albishir. Ka san albishir kin mala'ika ai mai daɗi ne ko? Eh, a ce mala'ika ya maka albishir din da kaga an ce fa bashara huto, to abu ne mai sa jin daɗi. To sai bi bushara, ya ce fasajatu lillahi shukra, ni kuma sai na yi wa Allah sujuda ta godiya. Sahabbai suna zaune su ga manzon Allah ya ɗora goshi a ƙasa kuma ya jima bai taso ba. Annabi da ya taso suka tambaye manzon Allah, "Me ke faruwa ya Rasulullah?" Sai ce musu, ai mala'ika dai ɗazun nan ya zo min ya bani wani albishir mai daɗi. To jin daɗin abin ne ya sa ni kuma nawa Allah sujudu shukuri, na yi sujuda saboda godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Ahmad wa sahahu al-Hakim. Wa an al-Barra' bin Azib anna an-nabi sallam ba'atha Aliyan ila al-Yaman. Daga Barra' dan Azib, Allah ya kara masa yarda, ya aika Ali dan Abi Talib zuwa ƙasar Yaman. Fa zakara al-haditha, sai ya ambata hadisi, dogon hadisi ne, sai ya ambace, ya karanto labarin hadisin. Wa qala, sai ce fa kataba Aliyun, sai Ali ya rubuta wasiqa bi islamihin, yana gaya wa manzon Allah labarin sun musulunta. Annabi ya tura Ali a Yaman, to kuma Ali sai ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takarda cewa mutanen fa Yaman sun musulunta. Falamma qara'a Rasulullah sallallahu alaihi alkitaba, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan saƙon, kharra sajida, sai yayi wa Allah sujuda, ya duka yana sujuda wa Allah saboda tsabar godiya wa Allah subhanahu wataala. Ko kun fahimta? Rawahu al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi ya rawaito sa, wa asluhu fil Bukhari, asalin hadisi na cikin Bukhari. Ashe idan wani abu ya same ka, ka samu wani kana zaune ko sai maka kyautan iPhone misali, sai aka baka kyautar iPhone, ko kuma aka maka kilan mashin ko kilan mota ko kilan gida, ko wani ya baka diyarsa aure, ko kuma matar ka taimaka miya sai a makota. Ka san so da yawa akwai abin da maza suke wannan ba ma kyautawa ko? Ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala a wannan ɓangaren. Shine mata suna al'amura da dama kuma ba kwa yabawa. Kasa wasu ke cewa ina yawan kare mata kware, ina yawan faɗa wa maza dai gaskiya, har da ni kuma a ciki. Shi da in aka maka wani abu ya birge, to kawa Allah godiya. A lokacin da baka yi aka maka wannan abun da ka ji daɗi, wani yana can ana gana mai azaba. Kun gane karatun? Lokacin da ta maka wani abu da ya birga ka, to a lokacin wani yana can shi azaba aya ake gasa masa a hannu. Kaga sai ka gode wa Allah da Allah ya tankwasa maka taka ta zamanto ta kirki har take faranta maka da rayuwa. Kawai ka ci abinci ka koshi, a ce wallahi ranke da wannan abincin yayi, sai ka ce Allahu akbar, ce kuma mai gida Allah ya ce yayi sujudu shukur ne.
Nike wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga za ta ƙara kuzari wajen koya da ƙwarewa da yi maka ababe masu daɗi. A ƙarshe, ‘yan uwa, a minti 5 da suka yi saura ko? A yau muna 29 da watan Zulqa'ada. Gobe in Allah ya kai muna rai, ko ya kasance 1 da wata ko kuma 30, amma fi lissafin cewa 30 ne da wata. To gobe 30, da haka jibi insha Allah za mu shiga kwana 10 farkon watan Zulhijja. Jan hankali zuwa gare ni ga 'yan uwa masu saurare gaba ɗaya, akwai muhimman al'amurra da ya kamata mu sani game da wannan kwanakin da muke fuskanta. Abu na farin, da duk bawan Allah da ya sa Allah ya sanya zai yi layya, daga lokacin da watan nan ya tsaya, daga lokacin da wata ya tsaya, misali, kaga daga gobe kenan rana tana faɗuwa, da rana tana faɗuwa, to ba cire akahi, ba za ka cire akafinka ba ɗaya, ba za ka taɓi gashin kanka ba biyu, ba za ka taɓi gashin hamata ba da na mara uku, duka wannan za ka tsaida ne. Duk wanda ya san zai yi layya, to da wata wannan na Zulqa'da ya tsaya, aka ce al-Muharram ya kama, to za tsaida wa'annan abubuwan ne gaba ɗaya, ba aski, ba cire kwamba, ba cire akaki. Abu na biyu, sai fuskantar wannan kwanakin. Wa'annan kwanakin guda 10 kwanaki ne da Allah ya rantse da su, kuma duk cikin kwanakin shekara 360, shekara da kwana 360 a shekara, ba kwanaki masu tarin alkhairi da albarka sama da wa'annan kwanakin guda 10 na watan Zulhijja. Allah ya rantse da su. Allah ce: "Wal fajr wa layalin ashr." Wannan wa layalin ashr kima suka ce su ne al ashrul awail min Zulhijja, kwana 10 farkon watan Zulhijja. To in kaga Allah ya rantse da abu, abu ne mai girma, to akwai buƙatar mu ƙara girmamar da wa'annan kwanakin. Wa'annan kwanakin guda 10 sun haɗa duk wata ibada, duk wata ibada da ake yi a duniya. Rukunnan musulunci guda biyar duk sun haɗa su. Rukun sun haɗa dukkanin wata ibada a ciki. Kaga akwai tsantsar tsagwaron tauhidi a ciki, sannan kuma ana sallah, akwai yawaita sallah a ciki, ana azumi a ciki, ana aikin hajji a ciki, ana sadaka a ciki. To don haka akwai buƙatar mu girmamar da su. Kuma babban abun da za ka yi, ko baka yi ibada ciki ba, to kakka yarda ka saba ma Allah a ciki. Ko baka yi ibada a cikinsu ba, kakka yarda ka saba ma Allah a ciki. Kun gane? Suna cikin wannan wata na cikin ashhurul hurum. Ko baka bauta wa Allah, wato kada ka kuskura ka yi abin da yake na ba daidai ba. To akwai muhimman abubuwa da ake da buƙata na ibada mutum ya a cikin wannan wata, a cikin wannan kwanakin. Abu na farin, in za ka iya yin azumtar kwana taran wata Zulhijja, ka yi daga 1 da wata har zawwa ranar Arfa. In za ka yi iya yi, to malam, kawai ka azumta. Yin azumi a cikin wa'annan kwanakin, Allah yana lillinka ibada. Annabi Muhammad yake cewa ba wasu kwanaki da Allah yake ƙaunar a yi aiki, ko kuma Allah ya fi son aikin da aka aiwatar a cikinsu sama da kwana 10 farkon watan Zulhijja. Ruwayar Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Kun gane? A duk cikin kwanaki ba kwanakin da Allah yake son a yi aiki na alkhairi a cikinsu kamar kwana 10 watan Zulhijja. To kuma cikin ibadar da Allah yake ƙauna akwai azumi. To in son samu, ka azumci kwana 9 gaba ɗaya duka, daga 1 da wata zuwa 9 da watan Zulhijja. Ba a azumi ranar sallah. Ɗaya kenan ko? Abu na biyu, kada ka yarda watan Zulhijja ya wuce baka karanta, baka samu wani kaso mai girma ba na Alƙur'ani mai girma. Kawa kanka tsarin karatun Ƙur'ani, dan ladal hauhawa take a cikin wannan kwanakin. Abu na uku, ka yi duk yadda za ka nemi taimakon Allah, Allah ya taimake ka, ka ciyar a cikin wannan kwanakin, ka samu ka ciyar da bayin Allah a ciki, ka samu ka ciyar da bayin Allah a ciki. Ciyarwa a cikin wannan kwanaki ta fi duk wasu ciyarwa da za ka yi a kwanakin shekara. Abu na huɗu, ka yi ƙoƙari ka dage ka nemi taimakon Allah, ka samu ka kai wa ‘yan uwanka ziyara.
Kada ka yarda watan nan ya wuce baka kai ziyara ba da mutane, kalan mutane guda uku. Na farin, danginka, ƴan uwa makusanta, dangin uba da dangin uwa. Na biyu, mara lafiya suke kwance a asibiti, ko da baka san kowa ba, taka kafar ka je a cikin wannan kwanakin. In ka iya kullun ka je, in kuma ka tsara ne baka yarda su kare baka je ba. Ziyara ta uku, bayin Allah da ka san mutanen kirki ne. Ziyarar bayin Allah da kai ma shaidar mutanen kirki ne, ka kai musu ziyara a ciki. Abu na gaba na aikin alkhairi, kada ka yarda ka katse yawaita istighfari a cikin wannan kwanakin. Kan ma ka sa kanka tsayawa kilgo, malam, ita istighfari bila adadin, ita an taya istighfari, malam, Allah zai an tayo maka alkhairi. Wallahi kwanan nan guda 10 suna iya sauran rayuwarka gaba ɗaya, malam, gaba ɗaya. Rike ibada, ita yawaita istighfari, musamman irin astaghfirullah wa atubu ilayhi, ka zauna ka nace wa Allah ka tai da irin su Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani har zuwa ƙarshe. Ka maimaita istighfari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma kun ga salati wa annabi, kada ka yarda wuni ya zo ya wuce a Zulhijja baka wa manzon Allah salati ba. Na rantse maka da Allah ka yi asara. Malam, ka zauna ka ware lokaci na musamman wanda aikinka kawai shine fa yi wa annabi salati. Wallahi al'azim zaka ga haske a rayuwarka. Ina mamaki ga mutum yana ta tunanin wai bai da ragon sallah, bai da wace a ragon layya. Kai malam, ga hanyoyin samun rago. Rike sirri ne malam, majali zan baka shi, zauna ka anta ya ibada da gasken gaske, kaga abin da Allah za shi maka. Sannan kuma abu na da kusan ƙarshe, kada ka kuskura ka zalunci kowa, kada ka yi abin da wani cewa Allah ya isa tsakaninka da shi. Kada ka yarda a kwanan nan 10 na watan Allah ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ka yarda ka yi abin da wani zai ce Allah ya isa tsakaninka da shi. Duk abin da za ka kasancewa, ka kiyaye haƙƙin kowa, ka kiyaye haƙƙin kowa a wannan kwanakin. Abu na ƙarshe, duk wanda ka san kana da matsala da shi, duk wanda ka san kana da matsala da shi, kafin Zulhijja ya kama, ka je ka neme shi afuwa, ku sasanta da shi. Kusan dalili, malam, a wannan kwanakin da muke fuskanta, Allah da kansa sab kowa yake a sama ta duniya, wallahi da rana kiri-kiri ana rabon alkhairai ba da kai ba. Ibadar mai ibadar wanda ke hushi fa, in ana hushi ba a jittuwa, to duk abin da za ka yi na ibada Allah baya ƙauna. To Allah ya rufa muna asiri. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya nuna mana watan Zulhijja lafiya. Allah subhanahu wataala ya baiwa alhazanmu ikon yin ibada cikin tsanaki da natsuwa bisa ilimi da kuma ikhlasi. Mu kuma Allah ya karɓa mana abin da za mu aiwatar da kuma ya taimake mu da yin aikin alkhairin baki ɗaya. Mai subhanahu wataala ya nuna mana sallah lafiya. Wasu ke cikin hali na bukatuwa, Allah ya biya mu kowa bukatarsa ta alkhairi. Kowanne da mabambantan bukatarsa, Allah shi yake biya, Allah ya biya muna, Allah ya sanya mu wanye lafiya. Wa bi hadal qadar kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.